Wani shugaban ma'aikata ya zo ya same ni da asuba ƙarfe 6 a ruɗe, ya ce min, "Akramakallah, yaro ne ya zo min jiya daga Accountant General Office, ya ce min akwai wani abu da ake yi tare da shugaban da yake kafin in zo." Wannan magana da nake ya kai kusan shekara 10, shekara 8 kenan to be precise. Ya ce min da wani abu da ake yi da shugaban da yake kafin in zo, in na yadda a ci gaba da yi da ni, za a riƙa bani duk wata naira miliyan 350. Rabona ne ni, miliyan 350. Shine na zo maka, ban san me zaka ban shawara ya zan yi. Bayan mun yi shawarwari, a ƙarshe sai ya je ya sami dai wasu manya, sai suka ce to ya dai yi abin da ya ga ya dace. A taƙaice, da wannan abin ya ce shi bai yadda a ci gaba da yi ba, aka ɗauki ma'aikata 4,900, 4,900 a ma'aikatansa, da wannan kuɗin da ya ƙi yadda a ci gaba da wannan abin. 4,900 ma'aikata. Yanda ake yi a ma'aikatansa, ba zan faɗi ma'aikatan ba, shi ƙarama ce ma ma'aikatansa cikin ire-iren waɗannan ma'aikatan. Haka ake yi a duk ma'aikatu. Wannan ghost workers ɗin, ai ba wai maganan gaskiya ne, shi ne ya zo ya same ni yake faɗa min. So ba maganan ka ce gaskiya ne ko ƙarya ne. Ina fatan an fahimta. Shi ya zo yana neman shawara na, ga abin da aka zo masa da shi, miliyan 350 kai za a baka in ka yadda a ci gaba da wannan abin, don mun saba yi da waɗanda suka gabace ka, shugabannin da suka zo kafin kai. Shi a wannan lokacin da yake magana bai taba ganin miliyan 50 nashi.